Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Binti 'Yar Jagaliya, mallakar Ummu Yasmin. Ku dai kawai ku ci gaba da mana subscribe, wato ku danna alamar ƙararrawa. Ku yi mana comment, like, sharing. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Binta 'Yar Jagaliya, babi na 11. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji cewa wata tsawa Momi ta daka mata, kana ta ce mata, "Ke, ki je can ki nemi mahaifiyarki, ni ban haifi 'yar TikTok ba. Kaf dangina babu 'yar TikTok." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Tashi Azam ya kana ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, ina zuwa." Shiga ɗaki ya bai daɗe bai ya fito hannunsa ɗauke da blanket face-face da jini. Bai so ya tona asirinsa ba, amma dan ya wanke zararsa daga zargin da ake mata ya warware shi ya ce, "Hajiya, wasu lokutan da dama abin da muke zargi ba shi ne yake tabbata ba. Wanda baka zargi shi ke faruwa. Mu kasance masu yi wa ɗan adam kyakkyawan zato, Hajiya. Hajiya, kamar mutuwar Abba ne, hannun mutane da dama yana ciki, ciki har da wanda ba ma zato kuma na kusa da mu ne. Yanzu na sa a ɗauko min fayil ɗinsa na fara bincike da kaina." Jikin Hajiya Turai ne ya sanyi domin ta gane abin da ɗan nata yake faɗa. Da ma bata bi shawarar Zulfa'u ba, da duk haka ba za ta faru ba. Ƙin da take mata cikin kaso 100 sauran 50. Zuciyoyin su Hasina tamkar an musu bishara da yau ce ranar mutuwarsu saboda baƙin cikin da suke ciki. Haka Mamsi ita ma ta so ta ci gaba da hura wutar ƙiyayya a tsakaninsu, amma bata garaya ba. Ga ƙaryar da boka ya musu ya ce ba zai kusance ta ba, gashi ya kusance ta. Jikin Binta a sanye ta juya ta fita, da ƙyar take iya takawa, ga wani dishi-dishi da take gani. Dafa bango take yi, Allah ne kawai ya kawo ta ɗakin ta lafiya. Hausawa sun ce da na sani ƙeya ce. Dama bata amshi tayinsa Alhaji Datti ba, da yanzu tana cikin danginta. Gashi babu mutuncinta, babu kuɗin da aka bata. A yau ta yi da na sanin shiga harkar midiya da siyasa. Dama tana da damar goge dukkan wani bidiyo da ta yi a wayoyinta har na wayar mutane da ta yi. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubowa tamkar an buɗe famfo. Bata ji tsayuwar shi ba sai ji ta yi an dafa ta. Rufe idanuwanta ce ta ture mai hannu, babbar rigar sai ya cire kana ya koma daga shi sai yar ciki sai wandonta. Kwantawa yayi akan gadon yana kallon ta ya ce mata, "Zara, Zara, na lura daɗi kike nema, ai ba sai kin zo ɗaki kina kuka ba. Ni a shirye nake da na ƙara miki." Buɗe idanuwan da ta yi don jin wannan rainin hankalin irin nasa. Buɗe idanuwan da ta yi don jin wannan rainin hankalin irin nasa, wanne daɗi ko kuma abin da ya fi daɗi take nema. Juya mai baya ta domin da tana da ƙafar da za ta bar mai ɗakin dabar mai za ta yi. Jita yana wasa da jelar gashinta, cikin sauri ta tashi zaune ta ce masa, "Tun ɗazu kake takalata da faɗa, na yi maka shiru, bacci nake so na yi amma ka hana ni yi." Tashi zaune Azzam ya kana ya ce mata, "Bacci, bacci za ki ƙara yi? Bari in cire kayana sai ki yi a jikina. Ni dai fata na Allah isa na baki ajiya ta a nan." Kau da kanta ta ganin har ya cire rigar tasa ta ce masa, "Ajiya kuma a ina da yaushe?" Janyo ta ya ce mata, "Bara in nuna miki a inda na baki ajiya ta." Zabura ta ganin yana ƙoƙarin buɗe mata riga ta ce masa, "Wallahi na yafe, ba sai ka nuna min ba, don Allah ka daina abin da kake mu. Kai fa yanzu kai ne wanda zaka tsawatar wa al'umma, amma kuma kai ne kake yin dukkan wani abu, wallahi duk ka canza Allah." Duban ta yayi dariya tana so ta kubuce mai saboda har ta fara gumi duk da uwar esin da ke aiki. Ce mata yi, "Laifi ne dai na yi wasa da ke? In je ofis in ɗauko tension in dawo gida in ga kina haɗe min rai, da me zan ji? Ai yanzu ke ce abokiyar jin daɗi na." Tashi ta domin ita wallahi tsoro yake bata ta ce masa, "To don Allah ka nemo wata." Duban ta yayi da kyau kana ya ce mata, "Kin tabbata in nemo wata? Kar in nemo kuma ki zo muna samun matsala da ke." Ba tare da ta yi dogon tunani ba ta ce masa, "Eh, na yadda." "Mhm," kawai ya ce mata. "Zo mu je in gabatar miki da ƙannena ki gansu, wata ɗaya za su yi tare da mu." Bin shi ta sai da suka zo daidai falo ya kamo ta, duk yadda ta so ta ƙwace amma ya ƙi bata dama. Domin so yake yau su Hasina su kasa bacci, kowace ta haƙura da shi. Sallama suka yi kamar an muntsine su, suka ɗago suna kallon su. Da ƙyar Jidda ta amsa saboda wani irin kishi da ya turnuƙe su. Zaunar da ita yi akan cinyar sakana ya ce, "Life Fatina, wannan ita ce Ramla, na bata wasu shekaru, ‘yar kawuna ce." Ƙoƙari take ta sauka a jikin nasa amma babu dama, cikin jin kunya ta ce, "Sannu da zuwa." Ba wanda ya amsa ta. Ramla kuwa tashi ta ta bar gurin, Hasina ma da tana da ƙarfin tashi to da tashi za ta yi ta bar gurin ita ma.
Cewa yi, "Wannan ita ce Yusra, 'yar gidan Anti Zulfa'u, ƙanwar Hajiyata." Kallo ta bita da shi, ta rasa a ina ta santa, tabbas ta taɓa ganin fuskan nan. Amma kuma ta manta inda ta santa. Maganar da ya mata ce ta katse mata tunanin da take yi, ya ce mata, "Wannan Jidda ce, 'yar Anti Kubra, ƙanwar Abbana. Ga Hasina, 'yar Ankul Mansur ce. Yusra, Hasi, Ramla, Jidda, ga antinku nan Zara, ita na zaɓa a matsayin abokiyar rayuwata. In kuka ɓata mata tamkar kun ɓata min ne. Kar ku duba ƙanƙantar shekarunta, a'a, girma na za ku gani domin ni ne ita, ita ce ni." Kai kawai suka dinga ɗaga mai, bai damu da rashin maganarsu ba, ya ce, "Bestie, ga 'yan uwana nan, ki riƙe su kamar 'yan uwanki. Duk da na san halinki, ba ni da matsala da ke." Dan murmushi Zara ta kana ta ce masa, "Insha Allah." Wannan kenan. Na shiga uku Alhaji, wannan yaron fa dole ne mu ɓatar da shi domin kwaɓar mu tana shirin yin ruwa. Daga can ɓangaren aka yi dariya aka ce, "Kar ki damu, lokaci muke jira, muna gab da sakin bama-baman mu. Muna so mu hana shi sakat. Ba dai AIG ya ce min wai ya sa a kawo mai fayil ɗin nan ba?" Cikin tsoro ta ce masa, "Alhaji, wallahi baka san wane ne shi ba. Duk abin da ya sa a gaba sai ya cin masa buri, tun yana yaro haka yake. Ina jin tsoron fa kallon da yake min." Wata dariya na cikin wayar ya saki kana ya ce mata, "Wato kowa ya sani, duk wanda ya sai rariya ya san sai ta zub da ruwa. Kina tunanin Allah zai bar mu ne? Ai kawai mu jirayi ƙarshen mu, kin san haƙƙin." Kafin ya ƙarasa ta katse wayar, gumi ne kawai yake yanko mata, tabbas komai na shirin bayyana. Wannan kenan. Da ranar da ya gabatar mata da su bata ƙara haɗuwa da su ba saboda yanzu ya samo mata mai koya mata karatun addini. Ba ta samun damar zama a falon. Ga wacce Dr. Nusaiba ta kawo mata domin koya mata girki. Duk wanda ya santa a da yanzu idan ya ganta ba zai gane ta ba saboda wani irin kyau da ta ƙara yi. Shi kuwa Azzam komai na tafiya daidai, baya samun lokacin zama saboda yanzu binciken abbansa da ya sa a gaba. Lokacin da zai dawo ta yi bacci, kullum sai ya zo ya duba ta ta windo saboda tana saka sakata a ƙofar tata. Haka zaman nasu ya kasance. Sosai su Jidda suka shiga hankalinsu tun ranar da ya gabatar da ita a gabansu. Yau kuwa tun safe take sheƙa amai, ta rasa me ke damunta. Riga da siket ta saka na atamfa super sosai ta amshi jikinta, komai yayi mata kyau. Ɗaurin ɗan kwali ta na ture ka gatsiya. Ga wata sarƙar gwal da ta saka da zobanta, sosai ƙamshi ke tashi. Yau kawai sai ta yi sha'awar zuwa babban falo. Taku take yi ɗaiɗai zuwa babban falon, ta ci ƙunshi ja da baƙi. Zamun su ta yi a falo, kowacce tana daddanna waya. Sallama ta yi musu, babu wacce ta amsa a cikinsu, ba ta damu ba, ta samu guri ta zauna kana ta ce, "Monica, Monica." Cikin sauri 'yar aikin nata ta zo ta ce, "Ma, gani, me kike so?" Ya tsina fuska Zara ta yi domin ƙamshin turaren da Yusra ta sa tun ɗazu yake damunta, ta ce, "Strawberry cake nake so." 'Yar aikin ce ta ce, "Okay ma, babu amma bara na yi miki." Buɗe baki ta za ta yi magana aiko ta shiga kelaya amai. Taimako take nema, Monica ce ta sa hannu za ta taimaka mata, Yusra ta ce mata, "Kar ki kuskura ki taɓa taɓa ce min daga gani banza." Sumsum Monica ta bar gurin. Ramla ce ta taso ta ce, "Shegiya karuwa, wa za ki nuna wa kin yi ciki?" Hasina ce ta gyara zamanta ta yatsa na fuska kana ta ce, "Batta, wataƙila ma ba na yaya Azzam ba ne." Daga bakin ƙofa suka ji an ce, "Na uwarki ne?" Dukkan su juyawa suka yi jin muryar wanda ba su taɓa zaton ji ba, cewa yayi, "Na ba ku mintuna 3 kowacce ta kwaso kayan da ta tafi gidan ubanta. Kar in ji ko gidan Hajiya kun je, marasa mutunci kawai. Wallahi ta kika ƙara cewa sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Da sauri kowacce ta bar gurin. Ɗaga ta yi nufi sashinsa da ita, wanke mata jiki tun tana nokewa har ta saki jiki. Kwantar da ita ya kira Dr. Nusaiba ya faɗa mata rashin lafiyar tata. Dr. Nusaiba ce ta ce masa ga ta nan zuwa. Zama ya dube ta kana ya ce, "Sannu, Allah ya baki lafiya." Kai ta ɗauke ta ja blanket saboda wani irin sanyi da take ji. Fahimtar hakan da ya ne yasa ya kashe esin ɗakin. Kiran security ya gani, da sauri ya ɗaga kana ya ce, "Eh, ta shigo." Ya kashe wayar. Sallama Dr. Nusaiba ta ya ce mata shigo. Shigowa ta ce, "Barka da dare, da fatan kana lafiya, ya mai jiki?" Gyara zaman sai ya ce, "Da sauƙi." Matsowa ta kana ta ce, "Sannu, me ke damun ki?" Yunkurawa Zara ta tashi zaune kana ta ce mata, "Amai ne sai zazzaɓi da ciwon kai da tashin zuciya." Ɗan murmushi Dr. Nusaiba ta yi domin ganin nata zargin ya kusan tabbata, ta ce mata, "Yaushe rabon da ki ga period ɗinki?" Gaban Zara ne ya yanke ya faɗi, tabbas sanda za a kawo ta gidan nan ta yi wanka, to a ranar wannan ƙaddarar ta afko. Bakinta na rawa ta ce, "Watan da ya wuce ban ƙara gani ba. Yau wata 3 kenan." Dr. Nusaiba ce ta gyara zaman ta kana ta ce, "Okay, yanzu zan miki test."
Sai in ga me ke damun ki. In roban nan ki yi fitsari ki kawo min in je lab ɗin asibitin gidan nan in duba. Amsa ta yi zuciyarta na lugude ta shiga banɗaki ta yi. Dr. Nusaiba ce ta ce ina ganin kamar ciki ne da ita fa. Fitowar Zara kenan ta ji zancen Dr. Nusaiba. Ihu ta saka da sauri yayyo kanta ya ce lafiya me ke damun ki? Robar ta saki a ƙasa ta yi zaman ‘yan bori kana ta ce dakta dan Allah gaskiya kike faɗa shi kenan na shiga uku. Dina Azzam ya harbo jirgin abin da ya saka ta ihu. Sistar da take ban labari yau shekara 4 bata haihu ba sai yanzu Allah ya bata. Kallonsa Zara ta yi ba don ta yadda ba ta ce wai haka ne dakta? Dr. Nusaiba ce ta yi ɗan murmushi kana ta ce eh haka ne ba ni in tafi. Ina ganin kamar malaria ce ke son kama ki fa. Mika mata ta yi amsa ta yi musu sallama. Kallon Zara ya ce sannu kin ji Allah ya baki lafiya. Tashi ta ce masa ni na samu lafiya. Kawai jikina ne yake min nauyi. Cikin matsanancin farin ciki ya ce mata ai dole ki ji nauyi saboda ba ke ɗaya ba ce. Dubansa ta ce masa ban gane ba ni ɗaya ba ce ni da aljanu ne kake nufi? Kamo ta ya rungume ta kana ya ce a'a gani ne kin yi ƙiba kin ga kuwa ai yanzu kin zama mai nauyin mutum biyu ko? Kwantar da kanta tai saboda daɗin da turaren sa ya mata ta ce masa dan Allah ka bani turaren ka ya min daɗi sosai. Ɗago ce ya kalli fuskar ta ya ce mata zan baki amma da sharaɗi. Lumshe idanuwanta ta ta ƙara rungume sa ta ce masa yadda ka bani. Dan kwalin kanta ya cire kana ya ce kin amince? Kin amince ko menene zaki yi min? Sosai abin da yake mata take jin daɗin sa ta ce masa eh na amince ba ni. Cewa sai kin min zan baki. Turo bakinta ta kana ta ce masa menene zan yi faɗa min? Oke kawo kunnen ki ki jikin ji. Matsowa ta ya raɗa mata ture shi ta kana ta ce wallahi na fasa ba zan yi ba. Murmushi ya kana ya ce mata wallahi baki isa ba sai kin min bakin amince ba. Zumburo bakinta ta kana ta ce masa to ai ban san abin da kake nufi kenan ba. Na zata ko girki zaka sa ni in maka. Janyo ta ya suka faɗa kan gado ya ce mata yarinya ai aikin gama ya riga ya gama. Aikin riga da kin amince babu canzawa. Noke jikinta ta kana ta ce masa mhm. Owa dai baka faɗa min ba ni fa wallahi bani da lafiya. Murmushi ya karko hannunta kana ya ce to ai magani zan baki. Ganin abin ya fi ƙarfina na ɗauki ‘yan matan ƙafafuwana na yi waje. Wannan kenan. Saudiya, Riyadh. Tafiya yake cikin nutsuwa duk da damuwar da take damunsa tsawon shekaru. Juya akalan motar sa ya zuwa kan titin King Fahad Road, kusa da Olaya District. Kallon ko ina yake yi cikin nutsuwa tamkar mai shirin gano wani abu. Fakin ɗin motarsa ya tsaya ya gaban wani shago, kana ya fito. Kallo ɗaya za ka yi mai kasan Balarabe ne, duk wanda yake mazaunin Saudiya ya san wane ne wannan, domin sanannen mutum ne. Yana sanye da farar jallabiya da hiraminsa. Kallon rigar jikinsa kawai za ka yi kasan daga gidan da ya fito, duk da mulki baya gabansa ba shi da girman kai ko kaɗan, saboda shi kowa nashi ne. Sallama ya a shagon cikin sauri tsohon ya taso ya amsa suka yi musabaha cikin girmamawa ya ce masa, Yallaɓai ga guri ka zauna. Zama Balaraban yayi kana ya ce ina fatan dai ka gane ni. Tsohon ne ya washe haƙoransa kana ya ce ɗan na gane ka mana ba kai ne Yarima Sahir bin Tahir Abdulaziz ba? Daga Kin Tahir bin Abdulaziz Kazi? Azurfar hannunsa ya jujjuya kana ya ce masa Abu Mus'ab ba wannan nake nufi ba ka gane wannan? Wani tsohon hoto ya ɗauko kallo ɗaya za ka yi masa kasan hoton tsoho ne da ƙyar ake iya gane fuskar matar ciki ya ce. Kayan aiki a ƙarƙashin hukumar fita da waɗanda ba 'yan garin nan ba ku mai da su garinsu. Ka taɓa mai da wata mata mai ƙaramin ciki za ka iya gane hoton nan? Tsohon amsa ya ƙura wa hoton idanuwa shekara ta 2005 cewa ya tabbas an yi haka, amma yanzu na manta ina muka kai ta saboda shekarun sun cin mun. Kaga kuma na riga na yi ritaya, ka sa a ɗauko maka fayil ɗin shekara ta 2005 ina kyautata zaton za ka ga komai. Tunda mu muna girmama bayanai ba ma salwantar da su. Amsa ya kana ya ce masa na gode Abu Nashir. Tashi zai fita Abu Nashir ne ya ce masa ranka ya daɗe menene alaƙarka da mai hoton nan na kamar ba jinsin Bani Abdulaziz bin Fuad Kazid ba ce. Labbansa Balaraban ya ciza ya kalli tsohon zuciyarsa na masa wani irin suya ya ce masa eh ba jinsin mu bace amma tana da alaƙa ta auratayya da Bani Abdulaziz bin Fuad Kazid. Tsohon ne ya gyara zaman kana ya ce masa ɗana to me isa aka fita da ita bayan an san cewa tana ƙarƙashin gida mai daraja irin gidanku. Ko za ka iya min bayanin yadda zan gane? Komawa ya zauna ya ɗauko tishu ya cire glass ɗinsa ya goge idanuwansa kana ya ce, Shekara ta 2005. Tafiya nake a hankali cikin nutsuwa a cikin motata. Wata yarinya wasu mutane suka biyo tana ta gudu tana neman ɗauki.
Tsayawa ne na fito, tuni mutanen suka koma. Shigar da ita mota ne, dubanta nake, kallo ɗaya za ka yi mata kasan ba jinsin mu bace, amma kyakkyawa ce. Saboda ba za a kira ta da baƙa ba, amma ba ta kai hasken fatan mu ba. Ce mata ne, zuwa ne waɗannan suka biyo ki? Ta gane abin da nake nufi, da yake kafin a kawo su nan ana koya musu yaren Larabci. Kanta a ƙasa ta ce min, aikatau aka kawo ni nan. Ashe ba aiki ake ba, karuwanci ake kawo mu. Wasu har bara ake tura su, shine na saci hanya na fito, ashe sun gani shine suka biyo ni. Ransa ne ya ɓaci, daman yana jin labarin, ashe dai gaskiya ne. Cewa ya karki damu, insha Allahu zaki koma gidan. Sannan ai ina fatan zaki gane gidan ko? Kai ta ɗaga mai kana ta ce, eh, zan gane. Kallanta ya murmushi kana ya ce, ya sunanki? Ce masa ta yi, Bilkisu, ni 'yar ƙasar Liman ce a garin Kura. Kai tsaye cikin gidan masarauta ya nufa, duk da yana ɗari-ɗari saboda ya san halinsu. Yanzu nan labarin ya shigo da bare cikin masarauta, zai baza masarautar har kuma ya kai gun sarki. Tsayawa faɗar kyan masarautar ɓata baki ne, fakin ya fito, ita ma ya buɗe mata. Duk inda ya sa ƙafarsa tana bin sa. Haka zalika kuma duk inda suka wuce gaishe shi ake yi. Sashin sai ya wuce da ita yana cewa, Habibti, Habibti. Wata matashiyar budurwa ce ta fito, ta girme ta nesa ba kusa ba, hannunta riƙe da yaro, ta ce masa, na'am hubbi. Barka da dawowa, ta rungumo shi. Kowa dai ya san wannan a ɗabi'ar Balarabe gaisuwa ce. Bata kula da wata baƙuwar fuska ba, ta zarce da yi mai kiss. Kaucewa ya ce mata, Habibti, tare muke da baƙuwa, zan miki bayaninta. Dubansa ta cikin rashin fahimta ta ce masa, wace ce wannan? Anwar ya ɗauka ya fara mai wasa, danna kishinta ta ta ce, zo in miki masauki ko? Riƙe hannunta ta ta shigar da ita wani madaidaicin ɗaki, ta kai ta wanda ya ji kayan more rayuwa. Zama ta akan gadon, ita kuma matar ta fita. Baya falon, bedroom ta nufa, a can ta tarar da shi ya shiga toilet ya yi wanka, zama ta tana jiransa. Anwar kuma yana gun mai renonsa. Ta daɗe a zaune kafin ya fito, yana fitowa ta amshi tawul ɗin tana goge mai jikinsa, kana ta ce masa, kai min bayanin wace ce wannan ko hankalina zai kwanta. Kumatunta ya ja kana ya ce, Sara, kishi ko? Mhm kawai ta ce masa. Ba ta labari ya kana ya ce mata, ba za ta daɗe ba, za a yi bincike sai a maida ita garinsu ko? Ajiyar zuciya ta bayan ya shirya ya fito suka ci abinci. To bayan ya faɗa wa King Tahir aka yi bincike, a ranar aka gano gaskiya aka kama su, a ranar kuma aka fille musu kai, ko shurawa ba su ba. Ita kuma Bilkisu za a maida ita gida, a nan fa ya ce shi bai yadda ba zai aure ta. Daga Kin har Ummu Maryam babu wanda ya yarda. Haka na saci hanya na ɗauke ta na je wani ƙauye aka ɗaura mana aure, muna zaune cikin jin daɗi. A harka har ta samu ciki sosai ne murna. Sai na yi wa Kin ƙaryar cewa ina wani kasuwanci ne, haka Sara bata damu ba. Kwana biyu nake yi wa kowaccensu. Jikin Bilkisu ya shiga wata 8, wata ƙaddara ta gifta da yake ban mata igama ba. Kwatsam ranar kwanan Sara na tafi gida, ita kuma sai ta fito kawai masu kama mutane suka kama ta aka dawo da ita garinsu. Na yi kuka har na gaji. Dalilin haka nake fama da ciwon zuciya tun su Ummu Maryam na ɗaukar abin wasa har suka shiga tausaya mun. Banda King Fahad cewa yake yi haƙƙinsa ne ya kama ni, da tafiya ta yi nisa ya haƙura ya yafe min. Tun daga ranar har kawo iyo ban ƙara sa ta a idanuwana ba. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai kawai ku ci gaba da mana subscribe idan wannan shine zuwanku na farko. Haka zalika ku yi mana comment, sharing, liking, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ko dai kawai ku kasance da mu a koda yaushe.